Su mun sani ƙiri-ƙiri yau ko rigima sun ga biyo sun ga ana yi ƙarƙarin suka su danna gaskiya su kama ɗan uwansu ko da ba san lahin da ba. Duk mun je kudun ga mun gani hakan na suke. Sannan kuma an yi wanga abu ɗaya, an yi biyu, an yi uku, wanda yau da baya gashi asiri na tonuwa, videos na hitowa ta wa'inda Allah ya raya domin mi su bayyana da gaskiyar da faruwa. Don haka mu ba mu yarda da wannan a matsayin kuskure ba gaskiya.
Jama'a, barka da kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Siyasa da kan zo muku daga tashar Amhar TV. Kuna iya bibiyar dukkanin shirarwa Amhar TV a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Ambasada Yakubu Abubakar, tsohon shugaban majalisar matasa ta ƙasa na jihar Sokoto, kana mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Ga yadda tattaunawar mu da shi ta kasance akan yanayin arewacin Najeriya.
Wato mu dawo baya ga wa mu kanmu ɗin. Domin misali zan baka, ɗan arewa yana da matsala. Domin Hausawa sun ce sai bango ya tsage ƙadangare ke samun wurin shiga. Mu ka zuwa cikin waɗanda ba mu ba muna nuna sun yi muna namu, haka kuma a namu ba su da amana, namu mi, namu mi, namu mi. Akwai matsalolin da ya kamata a ce ko da akwai su mu ɗunke su mu yi shiru. Haka kuma su suna gwada mu kullum, suna koyar da mu darasi. Kana gani yau misali zan baka, ko nan Sahara da aka sai da kayayyaki, akwai wanda zai tarbo ka in ya ji abin nan da ka zo saye shi bai da shi, wallahi ba zai sha toka ba, zai koyi ba, zai yi directing ɗinka ga inda za ka samu abin nan. Amma Bahaushe baya haka nan, anan cikin gida kenan. Na gaba kuma, ni dai tun tashi na nisan ana irin wanga fatauci na a ɗo shanu su yi haɗari, a ɗo kayan miya su lalace, a yi mi, a yi mi da sauransu, wanda har yau babu wani modernizing abin da an kai. Haka kuma a ƙungiya da kake gani irin ƙungiyoyin da gare su can da sauransu, amfani gare su. Domin me? In ba ta wannan ƙungiya ba da sauran abubuwa da ma ƙila abin ya yi muni haka nan. Amma mu mun ga ƙungiyoyin Yarbawa da Inyamurai in ka je wuraren su, wanda ko mutum ganganci ya yi ga harkar kasuwanci ko na abu aka kai shi ƙara wurin na wallahi sai ya gane kure ne. Wanda mu kuma nan in ma mutum laihi ya yi ko wani abu sai ka ji an ce ma wallahi ai ko Sokoton alfarma ta ƙawata. To kaga irin haka nan na muka mai da duk abin da adde doka ko kuma abin da adde mu ginu akan tsari mai kyau ana mai da shi wasa. To babban abin damuwa anan shine gaskiya dole sai an hau tebul an yi gyara da gaske na cikin zuciya domin mi mu san abin da ɗiyanmu da jikokinmu za su gada game da kishin arewa da son ɗan uwa ɗan arewa. Wallahi cewa ɗaya na dan wanga ba shi a na farko ba. Ai ka san ana wa mutum adalci game da al'amari. So wanda mun riga mun sani dudda da mutum baya yabon kai ne, amma wallahi ɗan arewa ya san ya ɗan kudu komi dudda da sutura. Dan yau kai baka sa guntun wando, ka gane ko, kuma kana da sutura kammalalla. Misali gehen sutura ɗaya, gehen muhalli, gehen mi, gehen mi, gehen mi. Sannan kuma abin da ka tabbatar ma da nan mu da zuciya guda muka zama da su. Haka kuma nan Sokoto ma ɗai ka kalli Upper Road, ka kalli Tamaje, Sabaru, ka kalli Sahara da wasu wurare ana zaune lahiya, Emir Yahaya da bayan Allah ga. Haka kuma ana wasa dariya ana koyi babu wata manufa. Ni ban san Bahaushen daga komawa shi kwanta ko su yi mitin cikin dare domin yadda za a zaluntar da waɗanda ba 'yan jihar Sokoto. Ban taɓa ji ba, ban sani ba. Na jagoranci harkar ƙungiyoyi na jihar Sokoto gaba ɗaya, ban san wata ƙungiya ba ko wani mai ma tunani irin na banza na irin wanga ba. Ba mu da ta'addanci kuma ba mu da niyyar yi ne. Haka kuma su mun sani ƙiri-ƙiri yau ko rigima sun ga biyo sun ga ana yi ƙarƙarin suka su danna gaskiya su kama ɗan uwansu ko da ba san lahin da ba. Duk mun je kudun ga mun gani hakan na suke. Sannan kuma an yi wanga abu ɗaya, an yi biyu, an yi uku, wanda yau da baya gashi asiri na tonuwa, videos na hitowa ta waɗanda Allah ya raya domin mi su bayyana da gaskiyar da faruwa. Don haka mu ba mu yarda da wannan a matsayin kuskure ba gaskiya. Ya kamata a dukkan mu akwai shugabanninmu na ɓangaren mulki da jagoranci da masu ɗaukan marai, misali 'yan siyasa da wanda Allah ya azama nauyin kula da mu. Don haka tun da dai abun ga yana da wuyar bari kai tsaye, domin in ka ce mutum ya bar kai kaya kudu ko ya bar bin lalura ta kai zaka ci sai ka ga wannan ba zai ba. Sannan kuma samun ƙalubale bai hana ka ba abu, domin mi dukkan mu nan cikin abun da muke akwai ƙalubale. To in mun ka je dan ɗan matsala ɗaya, biyu, uku mu bari, kaga an ci galaba akan mu. Dole dai yanzu a hito da tsare-tsare, a zauna a yi workshops, a jawo masana da masu ilimi, mutanen ga 'yan uwanmu na, yannan mu na, ƙannan mu na, ɗiyan mu na, uwayen mu na, a zo a zauna da su, a aza su ga abin da ya kamata. Sannan a tashi a je can, suna da dagaci, suna da masu unguwanni, suna da igwe-igwe da komi da ya kamata su san cewa fa tsintsiya muke ɓarin guda. Sannan kuma suna da 'yan uwa nan. Ba a rama ta'addanci da ta'addanci, amma dai mi ko yarjejeniyar zaman lafiya ta asa dan tun lokacin annabawa an irin wannan. So kaga akwai hanyar da za a bi a gyara. Sannan kuma Babban abin da zai sa ko a yi gyaran ya ɗore shine mu haɗa kuɗinmu ga wasu abubuwa. Domin kana gani yau a cikin Sokoto dillali zai je ya jawo wani aboki ne a sai san mai gidan da ba a sai san ma wani in shi ka fiɗa te. Ka gane ko? Su zo ya kawo shi a matsayin mai saye ya sai san mai, a ba su abin da za a ba su, su ba wancan, wanda zai illa ga tarbiyyar al'umma wurin nan, ko a zo ana wasu abubuwan da ba su kamata ba. Tunda mun sha gani an sha ɗaukan matakai, za ga an ba wasu yara gida wanda bai kamata ba, suna shiga da mata suna shaye-shaye ko wani abu wanda zai ɓata tarbiyyar al'umma Hausawa da a wannan wuri. Mu zo a sake lale domin mi abin da ɗiyanmu da jikokinmu za su gada. Sannan maganar da kake gani na cewa wai abun nan muna iyawa komi komi, wallahi ba mu iyawa. Domin abin da yasa nake cewa ba mu iyawa, ba mu da dakakkar zuciya. Yau ko abu an kai matsaya an kira wani da daddare an ka ce mai don Allah shi ya tabbatar su da sauransu, this and that. An taɓa yi wani lokaci da ya wuce a baya, a lokacin da aka riƙe mai haka ɗai an ga mai sai wurin ₦210. Ƙungiyoyi sun ka zo sun ka same ni akan cewa ya kamata fa a to a matsayinka na shugaba a zo a yi kaza da kaza da kaza da sauransu, wanda ni ban san me ya kawo su ba, amma cikin maganganu aka yi magana har harkar ɓoye manga da ake yi da sauransu, a zo a ce mana dillalan mai this and that dai. Wani abin da ya tashi ya ce shi wallahi in ya kai ₦1000 wallahi shi na sai ne shi lalura te. Wanga misali ɗaya na baka. Yau gashi Allah ya gwada mai abi ne dan gashi man ya yi ₦1000. So kaga duk abubuwa ne wanda da an ɗauki mataki a kansu ko kuma ana sanin cewa al'umma ake wa. Tunda da muna da zuciya wasu abubuwa ma sai mu ce ba mu saye, mu yi hankuri kowa ya tai ƙasa. Misali gehen mai akwai abubuwa da yawa commodities haka ɗaya wani ka busa iska shi ƙara ma abu kuɗi. Ka gane ko? Kuma mu saye. So amma in ya san cewa ya ba daidai ba ko akwai hukumomi wanda suna monitoring irin abubuwa za ka gani. Na je inda ba nan ba wallahi tallahi har hukumar aure akwai. Wallahi ba wasa ba. In ka bar Najeriya na je na gani wallahi tallahi kana gani ko ga nan da kake zaune babu abin da ba ko ga fina-finan su kana gani. Wallahi akwai hukumar aure wanda mutum haka ɗaya bai auren ɗiyarka shi ba ta gashi sake ta haka ɗaya da dai sauran abubuwa makamantan wannan. Ba wai kuma irin abin da ake bane a raba dukiya. A'a, akwai dokoki da tsari wanda ba a ba ɗan shaye-shaye, ba a ba ɓarawo, haka shi ma ba a ba wadda ba budurwa ba. Don yanzu misali yarinya ta je ta gama duk abubuwan da ya kamata kuma a zo kaga zaman lafiya bai zo. Don haka kowa sai ya riƙe nashi. Don haka ɓangaren su a yi gyara, ɓangaren mu ma a zo a yi gyara. Wallahi matsala ta babba wadda kuma ga ta nan muna girba ciki. Domin kana gani dai har yau ƙaramin abu ya hi damun mu bisa ga babba. Domin hankali ya koma wurin siyasa, hankali ya koma gidan honorable, hankali ya koma wurin kaza a yi godiya, hankali ya koma wurin ƙaramin abu wanda an ci an canye bai da wani amfani. Quite alright, ba a cewa babu gaba ɗaya, amma mafi akasari ba su mai da hankali ga ƙirƙiro abin da za su amfanin su ba har su amfani wani. Ka gane ko? Wanda yau duniyar gaba ta yi sai da abubuwa da yawa, kuma duk ga su nan muna kallo har yadda ya kamata mu zamanantar da ma waɗanda akwai in existence babu. To ka ga wannan matsala ce. Kullum muna magana akan haka cewa ya kamata matasanmu maza da mata a tashi a zage damtse wurin ganin cewa abu. Kwanakin baya an yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wurin harkar zamanantar da sha'anin kasuwanci na irin masu ƙananan matsakaitun sana'o'i haka. Za ka ga 'yan mata suna sana'a, wannan alewar madara, wannan mi, wannan mi. Amma in ka koma da kyau ka kalli abin za ka ga cewa wasu suna dai yi dan a ce suna yi ko dai su laɓa da wannan su wani abu, domin babu wanda aka yi kana da jarin 10,000 na alewar madara kuma kana riƙe da wayar naira miliyan 2 iPhone 16. To ka ga wasu abubuwa kawai mun maishe su fashion, ba mu kallon mi goben mu za ta yi a ci ga masu yi ɗin, waɗanda ba su yi su kuma Allah ya sauƙa. Kuma ga misalai ne dai suna ta gani, mun dai ta kiran ga har an gaji, wanda kuma ni na kasa yadda cewa babu sana'o'in gana kunyar dai ta muka ji. Wani na kunya a gani yana wata sana'a wadda shi yana ganin ba girma ne bana, bai san bai da wani girma ba inda zai je ya roƙo ko ya ƙaramin naira wurin a bashi na ci wani ko a mai suna. Kullum ina faɗi ai sai a ga laihin matasa, a ga laihin wasu da ke da wasu abubuwa. Wallahi ba kun yi bana ni na gani ma dai kai da ƙarshe kamar hassada juna ta mukai. Domin ko ɗauko abu sai ka ji an ce to Allah bai kai ko ina, bai mi, bai mi, bai mi. Ka gane ko? Haka kuma za ka ga kai ko kuma rawan mu ma za ka ga wanda da nesa yana faɗin gaskiya ne, da radda ya samu shiga cikin abin sai ka ga ya bari. Ma'ana kenan mu zuciyar mu ba ta yi da gaske ko kuma akwai dai wannan ɗigon na hassada a cikin mu. Za ka ga duk sanda mutum ya ɗauko abu ba a kama mai, ƙarshen ta ma za a ce bari ku gani bai kai ko ina. Abubuwa dai irin waɗannan waɗanda yau ga sunan suna ta zama mana matsala. So gaskiya abin da ka gani, su shugabanni su sani da duk wasu maga'isa ba wai aikin ka ba ɗaya na ka tsaya ga abin da ka ganin wai ya kamata. No, wanda aka gani da wata baiwa a kama mishi. Domin mi in kai na yau ba kai na gobe, kuma abin da yana yiwuwa ya girma ya daraja da zai amfane ka ko 'ya'yanka ko jikokinka. So kaga gaskiya sai mun ƙara mai da hankali a matsayin mu na al'umma domin mu tallafi juna. Dan ko yau a misali ba mai roƙo ko.
Ko da ba mai ba kowa komi nashi, ba mai sata abin wani, ai an zauna lahiya. Eh, wanda kana gani yaro ya ƙi zuwa makaranta ya je yin abin da bai haifar mai ɗa mai ido. Illolin da akwai gaskiya tun ga curriculum ɗinmu da sauransu na karatu da sauran abubuwa makamantan wannan sai an yi gyara. Ya kamata mu bar operating Najeriya irin ta zamanin da. Har gobe za ka ga ana subject barkatai makaranta wanda ba shi da amfani. Ka gane ko? Ya kamata mu gano cewa a matsayinmu na mutane muna rayuwa ne yadda zamani ya zo. Ba sai a ce wai dole dole wai dan an ga makaranta ka yi an jima ka dawo ka yi wata. Ka gane ko? A yi amfani da damammaki na kowa baiwa da Allah ya bashi sai a maida abin ko da ta hanyar makaranta ne. Har yau ba a gwadin makarantar da ba a karatun komi in ba koyon kayan ta ba. Har yau ba a gwadin makarantar da ba a komi sai koyon walda. Babu. Amma ga ce Allah ya hore mana wasu suna ƙoƙari, in ka je kara kana gani da wasu manya manyan hanyoyi, kana ganin wani ya ajiye ayyuka yana yi, akwai matasa 10, 20 ƙarƙashi ne. To ina ga an buɗe wata work school nan ko wani abu, ya haka tunani sai ya zan an rage tun da WAEC ɗin ga biyan kuɗi da aka yi ana ta yinta. Wani bai ma san me ya ci ba, wani shege bai ma zuwa ya sayi kati ya ga result ɗin da ya samu. Duk mun sani matsalolin mu ne. To kaga ya kamata a ce duk mun mai da hankali ga kowa a kama mai ga abin da yake iya. Ni ina tsoron goben mu. Wannan ma abu ne kamar dai da nake ce ma akwai waya buƙatar sensitization, wayar da kai har yanzu akan waƴannan abubuwa, domin in ka kalli harkar na content creation ɗin ga da kake gani, harkar AI, ka gane ko, data analysis, abubuwa da yawa duk ga su nan da suna da bala'in amfani. Yau an waye gari cikin jihar Sokoto, ba sai na kama suna ba, ko WhatsApp ɗinka in kai hacking, in Allah ya yarda ba a wuce mutum uku ko huɗu duk girman garin ga masu iya gyara mashi. To kaga matsala ce wanda kuma abubuwan ga ya kamata a ce su mun ka mai da hankali a kansu. Wa'incan kuma da an kasan ba a taɓa rayuwa sai da su, su ma a gyara su, a yi modernizing ɗinsu. Wallahi tallahi yahi a ɗauko mashin a baka ko motar siyasa wadda sai ka samu kuɗi ka samu ta mai. Amma in yau an kai ma hanya ka samu wani abu da ka dogara da kanka, kuma wa'inga abubuwa da ka gani da hake magana na zamanin ga duk kowa na da smartphone, kowa na sa data ɗaya ya kalli TikTok ɗin banza ko ya shiga Facebook ya ci zarafin wanda ya kaso. To ina ga mun koma gehe mun yi abin da zai kawo mana alheri. So kaga dole sai mun mai da hankali. Sannan ba kun yi bana ƙasa suna gazawa ganin ba a shiga yau a samu kuɗi yau. Ka gane ko? Wanda in ka ma yi wannan hankuri ya yi yaudarar 'yan siyasa, ya yi ka bi mutum shekara 4 da ƙarshe ya baka mashin a ce an taimake ka. Amma me don ƙwaƙwalwar mu ta kasa fahimta. Eh to wannan kuma gaskiya kamata yayi a zawo a taro a ƙirƙiro wannan abu, domin ka san ita Najeriya ɗaya a ƙasar da fa kaka zuwa ɗaya ka ci banza, kowa na kallon ka, most especially arewa. Kai ka gani sadda an ka zo ana tonon zinari a jihar Zamfara shekarun baya, wanda ma kai da amma cikin Zamfara baka ko san ƙasar kana da wani arziki, amma sai kuma ga TikTok ka Balarabe ko Bature yana bidiyo gashi cikin ƙasar ku yana ɗiban zinari da sauran makamantan wannan. Kai Najeriya kanta ma ɗungurungum da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari bai yi tweet ba an ka goge, da ba a ko damu da kamfanin Twitter ba, ba a ko damu da nawa suka so ba, nawa suka samu ba, ba a san nawa suka tatsa ba. Kana jin wata hira da an kai da tsohon ministan sadarwa da Professor Isa Ali Pantami yake magana cewa ba wanda ba a yi ba game da harkar ƙara kuɗin data da sauran abubuwan makamantan wannan. Ya dage, ka gane ko, su su haɗi me suka yi da me suka samu har ya gano cewa ba su cancanci su ƙara wannan kuɗi ba. Yau gashi abin da an kai ma ɗaya za su ƙara ko kashi 100 ne ko kashi 50, to yanzu abin da suka ƙara wallahi ya yi ƙarhin kashi 200. Dan kai ka sani data da ake sawa ta yi ƙarhin haka nan. Call ɗin da ake yi ya ƙara. So abin da ka gani shine ya kamata waɗanda Allah ya ƙaddari suna ciki yanzu su zo, in ma ba su da ilimin da za a taimaka musu, su biɗe mu ko wasu waɗanda na himu wurin ganin cewa an yi tsari an cimma hukumar ta kamata da abun nan proposal rubuce ko kuma su fito da ku 'yan jarida ku kama musu. Ka gane ko, ta harkar wayar da kai da sauransu, sai ya zan cewa a lisa a ga me Twitter ka samu, me Facebook ka samu, me YouTube ka samu, mu kuma da ka sa kuɗin muna sayan data da sauransu mu daidai a ɗan dawo mana da shi in return. To kaga wannan zai rage wannan matsala.
Ambasada Yakubu Abubakar kenan, tsohon shugaban majalisar matasa ta ƙasa reshen jihar Sokoto, wato NYCN. Kuna iya bibiyar dukkanin sharuwan Amhar TV a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Mun gode.